Lalle muna ganin a shi Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu lalle ya yi rawar gani a wannan bagire, musamman wannan takardu da muke gani suna yawo na sababbin naɗe-naɗe da zai yi. Wannan abu da ya yi, in aka kalla, aka tsaya aka kalla kallo na tsanaki, za a ga lallai Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya cire tuta, musamman kuma ya yi abin da ake ganin sa aikace ga ita zuri'ar tasu ta Bani Dabo baki ɗaya. Babban taken da ake wa su zuri'ar Bani Daban shine abin da ya shafi zumunci da haɗin kai a matsayin tsintsiya maɗauri ɗaya. To, ala ayyi halin, in aka kalla a abin a bugire na tarihi, za a ga tun daga kan kafuwar Sarkin Kano Ibrahim Dabo da 'ya'yansa guda uku da suka gaje shi, wato Sarkin Kano Usman na ɗaya da ya yi sarauta daga 1846 zuwa 1855. Daga shi kuma sai ɗan uwansa Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi ya gaje shi. Bayan nan kuma sai Sarkin Kano Muhammadu Bello shi ma ya gaje shi. To, waɗannan 'ya'ya na Sarkin Kano Ibrahim Dabo su suka yi sarauta a jere. To, bayan su kuma Sarkin Kano Ibrahim Dabon yana da wasu 'ya'yan akalla su ma kusan 10, su ma kuma suna da zuri'a. Yin sarauta a Kano ko kuma zama sarki a Kano, kamar yadda yake al'ada, yana dangantuwa ne ga dukkanin 'ya'yan Dabo baki ɗaya, da waɗanda suka zama sarakuna da waɗanda ba su zama sarakuna ba. So saboda haka kuma zuri'ar Daban ta watsu ne daga dukkanin 'ya'yan Dabo. Saboda haka duk wanda ya sarauta ko duk wanda yake so ya zama sarkin Kano ko duk wanda zai iya zama sarkin Kano, zai iya fitowa ne daga cikin ko dai 'ya'yan Sarkin Kano Ibrahim Dabo guda uku nan a jere da suka yi sarauta, ko kuma ragowar 'ya'yan nasa waɗanda babu su zama sarauta ba. Wasu ma sun yi hakimta, wasu ba su yi ba. To, tun daga wancan zamani har zuwa yanzu, wasu ba su yi tun da suka yi samu dama sarauta sau ɗaya, wasu sau biyu, wasu an ci gaba da su, wasu ba a ci gaba da su ba, wasu ma kusan ka iya cewa zuri'ar tasu ma sun ɓace. To, a irin wannan yunkuri, shi Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu tun a shekarar 2019 akwai wani al'amari da ya shirya, wani taro da suka so su yi da ake ce masa bicentenary. To, ina da masaniya cewa tun a wancan lokacin Sarkin Kano Sanusi ya yi yunkurin ya kawo abin da ake cewa haɗin kai gaba ɗaya na zuri'ar Daban baki ɗaya. To, ta hanyar farfaɗo da gidajen aka manta da su ko kuma suka ɓace, kasance sun shigo cikin da'irar zuri'ar Bani Daban baki ɗaya don a ci gaba da zumunci. Kuma ɗaya daga cikin hanyoyin da ya so ya kulla wannan abu shine ta hanyar yin sarauta. Babban abin birgewa a cikin abin shine na farko, wanda sunansa yake a farko a wannan list da ya fito na takarda da take yawo, Alhaji Suleiman Lawan, ya fito daga zuri'ar Sarkin Kano Usman na farko Maje Ringim. Shi Sarkin Kano, kamar yadda na faɗa, Sarkin Kano Usman Maje Ringim shi ya sarauta daga 1846 zuwa 1855. Kuma daga cikin 'ya'yansa an samu Galadima Malanta, an samu su Ciroma Mustapha da sauransu. Amma tun daga shekarar 1863, ina zaton tun bayan mutuwar Galadima Malanta ɗan Usman, ba a sake samun wani daga zuri'ar ya riƙe ko da matsayin mai unguwa ba ko dagaci, ballantana hakim. To, saboda haka a Sarkin Kano Muhammadu Sanusi kaga ya farfado da wannan. Yanzu da zai naɗa wannan bawan Allah Alhaji Suleiman Lawan daga wannan zuri'a, kaga kusan shekara 161 kenan, tarihin shekara 161 zai farfado da shi. Kaga wannan babban abu ne a nazari na tarihi, kuma babban abu ne a sarautance, a tarihin sarauta ta Kano. Sannan wani abun burgewa shi ma wanda yake da wanda shi ma na lura da shi za a yi nazarinsa sosai shine a shekarar 1893 a zuwa shekarar 1894 an yi abin da ake cewa yaƙin basasa, inda aka samu 'ya'yan Sarkin Kano a Abdullahi Maje Karofi da ya sarauta a shekarar 1855 zuwa 1883. 'Ya'yansa a ƙarƙashin jagorancin Galadima Yusufu suka yi yaƙin basasa tare da 'yan uwansu 'ya'yan Sarkin Kano Bello ƙarƙashin jagorancin Sarkin Kano Tukur a lokacin.
So saboda haka an yi wannan yaƙi na basasa, ɓangaren shi Galadima Yusufa ana ce musu Yusufawa, kuma ɓangaren su kuma ɓangaren Galadima a sarkin Kano Tukur ko kuma sarkin Kano Bello ana ce musu Tukurawa, inda a ƙarshe su Yusufa suka yi nasara, duk da dai shi Galadima Yusufin daga baya Allah ya yi masa rasuwa, bai zama sarkin Kano ɗin ba, sai dai ɗan uwansa sarkin Kano Alu shi ya zama sarki bayan nasarar da suka samu. Tun wannan lokacin da aka yi wannan basasar, su ma 'ya'yan ko kuma zuri'a sarkin Kano Bello ɗin da zuri'a sarkin Kano Tukur ɗin baki ɗaya, wasunsu ma an ce barin Kano suka yi, wasu ma da magaran suka koma, wasu ƙauyuka suka koma, wasu suka warwatsa ma dai duka aka manta da su, aka shafe tarihinsu. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi tun a waccan shekara ta 2019 ya so ya dawo da su, su ma ya musu, ya farfado da gidansu, ya musu sarauta. Cikin hukuncin Allah da ya tashi ma sai ya ɗauko sanannen ɗan gwagwarmaya wanda mutane da yawa ba su san yana da alaƙa da sarauta ba, wato Comrade Awal Mudi Yakasai. So shi ma daga ɓangaren gidan sarkin Kano Bello yake, ko kuma sarkin Kano Tukur, ko kuma ɓangaren Tukura, kaga su ma ya shigo da su cikin zumunci, an dawo da su. Wancan saɓani da aka samu ne da ya haifar da yaƙin basasa, kaga da an manta da komai ya wuce, za su ci gaba da zumunci da alaƙa. Sannan sai wani shi ma abun lura, sai a ɓangaren su ma a gidan a ɓangaren gidan Galadima Yusufin shi kansa, shi ma tun bayan rasuwarsa ba a sake samun wani yayi sarauta ba sai a zamanin sarkin Kano Bayero, Abdullahi Bayero, da ya naɗa jikansa ɗan makwayan Kano Yusufu. Shi kuma tun da ya rasu shekarar 1965, shi ma tun wancan lokacin ba a sake samun wani yayi sarauta daga gidan ba ta hakimta, sai kuma yanzu da shi sarkin Kano Muhammadu Sanusi zai farfado da gidan, zai naɗa da Alhaji Abba Yusuf, wanda shine sakataren masarautar Kano, ɗan makwayan Kano Yusufun ne, ɗan Malam Bashari, Malam Bashari kuma ɗan Galadima Yusufu Maje Garko, shi kuma ɗan Malam Ibrahim Dawo. Shi ma dai kaga wannan abu ne na zumunci, abu ne wanda yake na tarihi da farfado da gidaje. Haka zalika akwai manya-manyan 'ya'yan Maje Karofi su ma a baya, musamman shi Galadima Isiyaku, wanda shi ma yana daga cikin manya-manyan 'ya'yan Maje Karofi, shi ma ya rasu a shekarar 1901, kusan shekaru 100 kenan shi ma da rasuwarsa, kusan 120 ma da rasuwarsa a shi Galadima Isiyaku. Shi ma gashi za a farfado da gidansa, shi ma abu ne mai matuƙar muhimmanci a tarihin sarauta. Haka zalika kuma a gidan Ɗanburan Haruna. Ɗanburan Haruna shi ma sananne ne a cikin 'ya'yan sarkin Kano Abdullahi Maje Karo, kuma shi ma tun daga rasuwarsa a shekarar 1934 ba a sake samun wani yayi sarautar hakimci ba daga zuri'arsa, sai yanzu da sarkin Kano Muhammadu Sanusi zai. Haka zalika bayan waɗannan ɗin ma kuma tun a baya ɗin da sarkin Kano ɗin yake yin wannan abin, ya fara yin waɗannan aikace-aikacen na dawo da martabar gidajen. Misali, a baya ya farfado da gidan sarkin Kano Alu, shi kansa sarkin Kano Alu ɗin, wanda tun bayan mutuwar ɗan majan Kano Ahmadu Gwadabe, ina zaton ba sake samun wani daga ɓangaren gidan ya yi sarauta ta hakimta. To sai tun a lokacin ya naɗa jikansa, jikan sarkin Kano Alu, wato Dallatin Kano Bashar Mahe Alu, shi ma ya naɗa shi tun a wancan lokaci. Sannan kuma ya naɗa daga gidan Ɗanlawan Ayuba. Ɗanlawan Ayuba shi ma yana daga cikin 'ya'yan Maje Karofi, da ya naɗa jikansa tun a wancan lokacin Zannan Kano. Yanzu ina zaton har an masa ma ƙarin girma. To haka zalika da gidan wazirin Kano Ahmadu Mai Shahada. Shi ma wazirin Kano Ahmadu Mai Shahada yana daga cikin manya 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 a cikin 'ya'yan sarkin Kano Abdullahi Maje Kano. Shi yaya ne ga sarkin Kano Abbas, yaya ne ga sarkin Kano Alu, yaya ne ga sarkin Kano Usman na biyu. Saboda haka shine wazirin Kano na farko, a kansa aka fara yin sarautar wazirin Kano. Kuma shi ma tun da ya rasu a yaƙin Birni da aka yi da sarkin musulmi da yaƙin Turawa a wancan lokacin, tun da aka yi wannan yaƙin ya rasu a shekarar 1903, ba a sake samun wani daga zuri'arsa ya yi sarauta ba, sai yanzu da sarkin Kano Muhammadu Sanusi Zai dawo da shi. Shi yasa ma ake ce masa Wazirin Kano Ahmadu mai shahada, ma'ana ya yi shahada sanda aka yi yaƙi da Turawan mulkin mallaka. So saboda haka shi ma wannan muhimmin abu ne a tarihin sarautar Kano. Ala ayi hal dai, dukkanin wannan al'amura da Sarkin Kano Sunusi yake yi, lallai abu ne wanda lallai ya kamata a yaba masa, saboda abu ne na farfado da tarihi da gidaje na sarautu. Duk wanda yake ta'ammali da harkokin sarauta, musamman ta Kano, ya san yadda irin wannan abu yake da muhimmanci ga zuri'ar, ga 'yan uwa da sauran jama'a. Saboda haka wannan abu yana da muhimmanci. Ni a ra'ayina, lallai Sarkin Kano Sanusi sai dai a yaba masa, kuma wannan babban abu ne ga ita zuri'ar Sullubawan gaba ɗaya da kuma zuri'ar shi Sarkin Kano Ibrahim Dabo da ma sauran ma gidajen sarautu ma na Kano baki ɗaya. Hakika yana wannan abu ne na farin ciki lallai matuƙa, yana da matuƙar faranta rai a ga 'yan uwa suna zumunci, inda akwai wani saɓani a tsakaninsu sun manta da wannan saɓanin, sun zo sun haɗa kai, sun ci gaba da mu'amala yau da gobe, saboda zumunci abu ne mai kyau. Allah ne ya ce a yi zumunci. Saboda haka wannan shine ni abin da nake gani a iyakacin abin da na sani.